Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewar an yanka ta tashi dangane da batun wata mata da ake zargin matsafiya ce, bayan da ta shiga wani gida ta yi wa wata tsatsiba ta bar 'yan matan gidan suna haushin kare. Kishi kumallon mata, yayin da ake ta zancen wata mata da ta bawa kishiyarta ƙodar ta kyauta, nan kuma wata kishiyar ce ta farɗe cikin kishiyarta. Wata kotu ta zartar da hukuncin cewar daga yanzu tsokanar mutum saboda sankonsa daidai yake da laifin cin zarafin 'ya'ya mata. Su kuma masana kimiyya sun gano cewar irin gabjejen kifin nan ka iya rayuwa da rauni fiye da shekaru 100 bayan gano irin wannan kifi da aka taɓa harba da kibiya tun ƙarni na 19 bai mutu ba. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico tunda dai yau ce Laraba da ake wa laƙabi da ta bawa ranar samu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau ma dai za mu ɗauko ɗan bar shirin ne kan batun yadda ake zargin wata mata da shiga wani gida tare da tsafince mutanen gidan a unguwar Lami da Kirsan da ke nan Kano. Daga nesa dai labarin kamar almara, domin an rawaito cewar wannan mata mai suna Fauziya Abubakar ta zo ne daga can yankin Abuja kuma ta shiga cikin gidan mutanen da zimmar za ta yi fitsari. Daga nan ne aka ce ta watsa wasu magunguna da sauran tsatsibe-tsatsibe a inda ta yi fitsarin. Kuma bayan fitarta sai kawai aka ga 'yan matan gidan suna ta mata gungun, inda guda ta ringa yin shakuwa tana haushin kare, ɗayar kuma jikinta duk ya yayyanke, gashinta kuma yana zubewa. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito cewa kafin Fauziya ta shiga wannan gida sai da aka ce ta fara shiga wani gidan na makota, amma su can ba su bar ta ta shiga ban ɗakin su ba, sai dai yin ido biyu da yarinyar gidan ya sa ita ma ta rikice tana wani abu kamar sumbuka. Yau ma dai duk su ukun an gabatar da su a gaban kotu, inda yanayin yadda suke ciki ya tayar da hankalin mahalarta kotun, kowa jikinsa ya yi sanyi. Mai shari'a Halima Wali dai ta yi wa su 'yan matan da iyayensu tambaya, inda suka tabbatar da cewar a iya fahimtar su wannan mata ce ummul aba'isin halin da suke ciki. To amma ita Fauziya ta musanta wannan zargi, tana mai cewar ita ba matsafiya ba ce, kawai 'yar kasuwa ce, kasuwanci ya kawo ta Kano, kuma matsuwa ta yi ya sa ta shiga gidansu, tsautsayi ya afka mata ta taka sawun ɓarawo. A zaman kotun dai mai gabatar da ƙara Farida Wada ta bayyana cewar dama yau aka saka za a dawo, kasancewar lauyan ita Fauziya ya buƙaci beli, amma wani lauya mai suna Barista Nuruddin Muhammad Sani ya miƙe a gaban kotun yana mai cewar shi lauya ne mai kare haƙƙin ɗan adam daga ƙungiyar Amnesty International. Yana mai cewar sun zo sanya idanu domin tabbatar da adalci, amma fa kotu bata karɓi tayin neman beli daga lauyan wacce ake tuhuma ba, don haka ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali, ta kuma sanya ranar 15 ga watan gobe domin ci gaba da shari'ar. Bayan fitowa daga kotun kuma wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da barista Nuruddin Muhammad Sani lauyan Amnesty, inda ya ce za su yi tsayuwar daka domin tabbatar da adalci.
Kotu ta saurara kuma ta ga yanayin yara cewa akwai karta kamar an sa reza an yayyanka jikin yara, ɗaya kuma da an ɗaura mata kitso guda ɗaya daga cikinsu kitson nan zai warware, sannan kuma idon ta ɗaya yana jini, kunnenta yana jini, sai kuma ɗaya tana yin haushi kamar kare haka. So kotu kuma ta ga wannan situation, kotu kuma ta ce lallai ta ba ita wadda ake tuhuma shawara cewa idan har akwai wani abu da take ganin za a yi wa yara samu lafiya, da Allah ta je ta tabbatar da ta yi, kuma ta ko ta daga wannan shari'a zuwa 15 ga watan Septemba idan Allah ya kai.
Ita ma Malama Bilkisu Maman Usuwa, mahaifiyar wa'annan 'yan mata guda biyu, ta yi ƙarin haske.
Ta shigo gidanmu da daddare ta ce an turo ta daga makota za ta zo ta yi sallah. Sai na ji zuciyata bata aminta ba. Sai na ce a je a tambayi ita makociyata ɗin, sai aka je aka ta ce ita gaskiya ba ita bace. Bacin ta fita sai baban sai kira ya ce in duba. Muna shiga sai muka ga gaba ɗaya ban ɗakin an barbaɗe magani. Ko ina cikin kwanan banɗakin magani ne. To tun daga lokacin kuma yara washe garin da abin da ya faru muka tashi da jinya. Mu dai buƙatar mu idan har ta san tema yaran mu wani abu ne, ji tsoron Allah ta zo ta warware abin da ta ƙulla.
Haka ma dai ita ma Ruma Sa'u Dauda ta bayyana cewa haƙiƙa wannan mata gidanta ta fara shiga, amma bata ba ta fuskar shiga ban ɗakinta ba.
Wallahi ni bayan kwana 6 da tafiyar wannan matar, kawai sai yarinya na ta fara aljanu. A gaba a gaba kuma abu ya canza salo. Duk abin da yake kusa da Umma Kulsum za ta iya ɗauka ta yi yunƙurin ko ta cika wa kanta ko wani abu makamancin haka. A haka muke tsawon wannan kwanakin, wallahi ba ma bacci. Mu buƙatan mu in sun san in ta san ta yi wani abu, gaskiya ta karya abin da ta yi.
To Allah ya kiyaye, muna roƙon Allah kuma ya bayyana gaskiya. To yanzu kuwa sai ci gaban karanto muku wasikar nan ta 'yan sanda wacce jagoran 'yan sandan shiyar Shawuci ya rubuta wa kotu dangane da buƙatar binciken da kotun ta ce 'yan sandan su gudanar, har ma ƙarshe 'yan sandan suke cewar maganar ba ta tuhumar laifi ba ce. Lamarin da ita kuma matar ke kukan cewar wannan zance na 'yan sanda ya mayar mata da hannun agogo baya, domin a yanzu shari'ar ta yi kikikaka. Magana ce dai ta wata jaka da ita Sadiya Hassan ya kasai, matar marigayi Hassan Bello Garkuwa, ke cewar mijinta ya miƙa wa ɗansa jakar kafin ya rasu, amma kuma sai ta koma hannun ɗan uwansa Abdulhakim Bello, wanda shi kuma ya riƙe ta ba tare da ya buɗe a gaban magada ba, balle a san haƙiƙanin abin da ta ƙunsa. Kuma 'yan sanda sun tabbatar da cewa a bincikensu waccan jaka tana ƙunshe da labarin kadarorin da shi wannan marigayi ya mallaka. A baya dai mun baku labarin cewar wasikar ta 'yan sanda ta tabbatar da cewar shi Abdulhakim ya karɓi wannan jaka kuma ya ɗau matakin ne da izinin babban wansu Abdulsalam Bello, wanda shi kuma ya maki amincewa ya yi statement kamar yadda kotu ta nema. To me yasa bai yi ba? Haka ma wannan batu na 'yan sanda ya ƙara bayyana cewar akwai wata mata wacce sai bayan mutuwar marigayin sannan ta bayyana tana mai cewa ita ma matarsa ce kuma sun yi aure har ma sun haifi 'ya'ya huɗu. A sauraro yau ma a nan za mu jingine wannan batu sai ko a shirinmu na gaba, domin a yanzu dai na kira Abdulhakim Allah bai sa ya samu ɗagawa ba, watakila ko sai a gaban. Inda a can gaban ne ma za mu ji hanzarin 'yan sanda kan wannan wasiƙa. To wannan kenan. To da wannan kuma bari mu sake komawa kotu, inda babbar kotun shari'ar musulunci da ke Gezawa ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ta aike da wata matar aure zuwa gidan wakafi bisa tuhumarta da farɗe cikin kishiyarta, saboda kawai tana zargin cewa mijinsu ya fi nuna ƙauna ga kishiyar tata. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Matar mai suna Rahama Umar ta gurfana a gaban kotun ɗauke da takardar tuhumar samar da mummunan rauni. Lawan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Mahmud Imam ya karanto mata kunshin tuhumar, amma nan take ta musanta. Kotu kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ta aiki da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 25 ga watan 8 domin ganin yanayin marar lafiyar. Ana da zargin Rahama da shiga ɗakin kishiyarta wato Khadija Adam ta yanka mata wuƙa a cikinta yayin da take kwance tana bacci, har ma ta ce ta ɗauka mafarki take yi. Kuma ana zargin kwananta 2 da dawa da gidansu yayin da ta yaji, wai tana zargin mijinta ya fi son Khadija. Kuma lamarin ya faru a garin Kadewa da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Tunda dai kotu ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 25 ga watan 8 domin sake gabatar da ita.
To Allah ya kiyaye mu da mugun zama. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A nan kuma hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta jihar Jigawa ta bayyana cewar tana duba yiwuwar fara bincike kan zargin sayawa shugaban hukumar gudanarwar bankin adani da lamuni na Jigawa Savings and Loans mota ta miliyan 70 domin tabbatar da adalci kan batun tuhumar da ake yi wa babban manajan bankin Baban Dugumal. Yusuf Suleiman shine mai lura da yaɗa labarai a hukumar, ya ce babu wanda ya fi ƙarfin doka, kuma da zarar sun samu wata kafa kan batun waccan mota da ake zargin an siya ta miliyan 70, to za su ƙaddamar da bincike kan wanda aka sayawa.
Mun ji labari kuma muna nan, ita wannan hukuma tamu tana yin aikinta na bincike akan wannan zargi da ake. Idan har ya tabbata, wannan magana ta tabbata, to akwai yiwuwar shi kansa za mu iya shigar da shi a cikin wannan tuhume-tuhume na cin hanci da rashawa. Ita dai wannan hukuma tamu tana yin bincikenta ba tare da gwamnati ta yi katsalandan a cikin al'amuranta ba. Gwamna bai taɓa saka mana baki akan ayyukanmu ba. So don haka ba zan iya cewa gwamnati tana da wani tasiri na hana bincike ko kuma hana yin abin da ya kamata ga wannan hukuma ba.
To Allah ya kyauta. A nan kuma al'ummar gurin gawa da ke nan Kano sun bayyana cewar da dukkanin gwamnoni za su zama kamar gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, da matsalolin arewacin ƙasar nan sun warware. Alhaji Nasidi Suleiman gurin gawa ne yayi wannan furuci, yana mai nuna godiya ga gwamnan Abba Kabir Yusuf bisa goma ta arziki da yawa makarantar sakandaren 'yan mata ta gurin gawa, da ya ce tsawon lokaci suna ta roƙon a gyara musu, amma ba a sami amsa wannan kira nasu ba sai zamanin gwamnan Abba Kabir Yusuf.
Gwagwarmayar da wannan makaranta muka sha a kan neman ci gaban wannan makaranta ba karama ba ce. Mun fara neman wannan makaranta a lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau. A wani lokaci mun shiga mun fita, mun shiga mun fita, da mu da har dagaci da limamin gari muke tafiya, muke kaiwa har ƙarfe 1 dare mun sha kaiwa kan dawa neman wannan makaranta. Akan cewa mu samu ƙarin development na gini, Allah bai yadda ba. Sai yau Allah da ikonsa Allah ya kawo wannan gwamnati mai tarin albarka. Allah ya saka mata da alheri.
Shi ma Suleiman Ɗanladi Gurin Gawa shi ne shugaban ƙungiyar iyayen yara da malaman makarantar, ya ce an musu haji da umara, kuma tsakaninsu da Gwamnan Abba Kabir Yusuf har abada ana haɗe, domin a baya sun yi roƙon amma ba a yi ba sai da ya zo.
Na zo ne domin mu nuna farin cikinmu da wannan gagarumin aiki da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kawo mana wannan gari namu. Na gina mana Kwankwasiya block da aka yi guda biyu sababbi garandal, da kuma overhauling ɗin tsofaffin gine-ginen da muke da su na makarantar gaba ɗaya.
Haka kuma dukkanin iyayen yaran sun gode wa shugabar makarantar, wato principal Hajiya Mariya Sani Kwaru, bisa yadda suka ce tana dagewa wajen tarbiyyantar da yaransu a wannan makarantar 'yan mata ta Gurin Gawa. Ƙungiyar iyayen sun ce halayen Hajiya Mariya Sani Kwaru principal tabbas halaye ne irin na mai girma gwamna na tausayi da kyautata wa mutane, gashi ba ta da baƙin ciki, babu ƙyashi. To Allah ya kyauta. A makon nan ne ake sa ran kaddamar da cikar burin duk wani babban shehin malami da sauran al'ummar da ke da kishi da ƙaunar jami'ar Bayero da ke Kano. Domin kuwa katafaren kamfanin nan Rigiji Gabjin kamfanoni wanda ya fitar da arewacin Najeriya kunya wajen cika alkawarin aiki idan an bashi, wato UYK, ya kammala ginin katafaren sansanin ɗakin taro na ƙasa da ƙasa a cikin jami'ar ta Bayero. Hukumar TETFund ce dai ta bayar da kwangilar a dalilin kishi da nagartar wannan kamfani na UYK. Wannan gingimarin sansanin ɗakin taro na ƙasa da ƙasa an shirya shi tsab irin tsarin manyan ƙasashen duniya, domin yanzu haka idan da za a rufe maka idanu a yi sama da kai a ɗan yi shawagi a sauke ka a cikin wannan ɗakin taro, za ka iya rantsuwa da mai duka cewar a wata shiyar 'yan gayu aka kai ka a birnin London. Gini ya gini iya ginuwa baya ga kayan alatin zamani da suka yi wa wannan katafaren ɗakin taro wasali. Babban abin alfahari ne dai samun Alhaji Umar Yahaya Kansila, shugaban wannan kamfani na UYK, a cikin jama'a, wanda kullum yake fitar da yankin arewacin Najeriya kunya wajen gabatar da nagartaccen aiki, babu amaja, babu kunji-kunji, balle a zo ana ɗaukar tsawon lokaci ba a kammala ba. Shiryayen ɗakin taro ne mai kunshe da wani balamin ɗakin taro na zamani mai cin mutane fiye da 1000, baya ga ƙanana da matsakaitan ɗakunan taro da mutane za su iya zuwa su karɓa su yi taron su daidai ruwa daidai tsaki. Gashi kuma a cikin tsakiyar kundin sabuwar jami'ar Bayero. Baya ga ɗakunan taron kuma, wannan sansanin taro na International Conference Center ya samu tagomashin yanki guda da aka ƙawata da ɗakunan kwana domin baƙi a wani yanayi na dafa duka. Alhamis ɗin nan ne ma ake sa ran buɗe wannan katafaren ɗakin taro da misalin ƙarfe 10 na safe. Ana sa ran ma shugaban hukumar TETFund da kansa zai halatta domin gane wa idansa kaɗan daga cikin karamomi da falalolin Alhaji Umar Yahaya Kansila na kamfanin UYK. Ko da yake dama ai kura ta san gidan mai babban sanda. Kamfanin UYK dai ya daɗe a wannan fanni na fitar da mutane kunya a fannin gine-gine, wanda ya zama zakaran gwajin dafi a wannan fanni. Shi yasa mun ake wa kamfanin kirari da rigiji gabji dogo ba sa'an yaro ba, wani kayan sai amala wacce ayagi mai ɗan doro. Kayan kamfani daban da na shago. UYK kayi taka kayi ta rago. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wani kankanin yaro da ke kwance a asibitin Khalifa Sheikh Isiya Karabi, wato asibitin yara da ke Zoo Road. Wannan yaro mai suna Zulkair Nazifi ya gamu da lalura ne, iyayensa suna ta kai kawo. Kuma yanzu haka ana neman naira 58,800 wanda dangin suka ce ba su da su, da haka suke roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwar wannan kankanin yaro. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Sai kuma takardar neman taimako ta wata ɗaliba da ke neman naira 193,000 da ake neman kuɗin registration a wata kwalejin lafiya da ke cikin asibitin koyarwa na Malami Kano. Wannan ɗaliba ta ce a taimaka mata domin ba ta da yadda za ta yi. Haka kuma wani bawan Allah mai tausayi ya tausaya wa mara lafiyar nan Bishira Ibrahim, ya share mata hawaye da naira 20,000 da ta nema. Ubangiji ya maka sakayya da gidan aljanna, ya ƙaro arziki marar yankewa a gidanka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah da Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da tallafin Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.